Barin abin da ya shafi bid'a da shirka da ababen da suka faru a daula Uthmaniyya, wanda idan mutum ya karanta tarihi zai gansa. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala hafizin Alqur'ani ne, dan ya haddace Alqur'ani mai girma bai gaza ba shekara 10 ba a rayuwa. Yana kusan shekara 10 ya haddace Alqur'ani mai girma. Daga nan kuma sai ya fara karatun fiqhun watan Hanabila gun babansa da yake malami ne, kuma kakansa ma malami ne. Ya yi karatu gun aminsa, ƙanin babansa ko yayan babansa, ta yadda malam kowa ya san sa da kaifin hadda, amma babansa da kansa yake cewa ɗalibinsa ne, amma ya fa'idantu da shi ƙwarai da gaske. Yana da malamai da dama da ya karatu a gunsu. Daga cikin abin da ba za mu iya gaza ambatuwa ba, akwai a Sheikh Muhammad, akwai a Sheikh Muhammad Al-Mas'ud Al-Musi, akwai a Sheikh Ismail bin Muhammad alaihi rahmatullahi ta'ala. Da cikin ɗayansa, ɗiyansa ma malamai ne. Yana ɗiya kamar haka, wanda galiban ɗalibansa ne, kusan ɗiya guda bakwai gare sa namiji. Akwai Hussein, akwai Abdullah, akwai Ali, akwai Ibrahim, akwai Abdul Aziz. Wannan dukkanin ɗalibansa ne kuma malamai ne. Akwai jika babban malami da ake kira Abdurrahman bin Hussein bin Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala. Ya rubuta littattafai masu ɗimbin yawa. Na daga cikin littattafan da ya rubuta akwai Kitabul Mukhtasar al-Insaf wa Sharh al-Kabir, yayi Kitabul Mukhtasar Zadu Ma'ad, yayi Kitab al-Usul al-Thalasa, shi rubuta Kitabut Tauhid, yayi Kashfu Shubahat, yayi Kitabus Sira, sharhukin Sira ta Ibn Hisham. Sannan kuma shine wanda ya rubuta Nawaqidul Islam, kuma ya rubuta watan Al-Qawaid al-Arba'a da za mu karanta. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala ya rasu a wani gari da ake cewa Dar'iyya a ranar Litinin ƙarshen Shawwal shekara 1206 Hijiriya, wanda ya dace da shekara 1791. Ya rasu ne na da shekara 91 a duniya. Aka ce kuma Muhammad bin Abdul Wahhab bai bar ko dala wa 'ya'yansa ba a matsayin gado. Allah subhanahu wataala ya ci kan malam. Kai tsaye za mu shiga cikin littafin Nawaqidul Islam. Mal ya ce: "I'lam anna nawaqidul Islam asharatu nawaqidin." Yace: "I'lam, ka sani, anna nawaqidul Islami, cewa ababen da ke walwala musulunci." Nawaqid jam'u naqid, ismul fa'il ne. Kuma Larabawa sun karantar da mu cewa ismul fa'il idan ana so a yi amfani da shi li ghairi aqil, ana jama'a shi ne akan fawa'id. Shi yasa ya ce nawaqid, mufrad kin shi naqid, abinda ke hitar da mutum daga addinin musulunci. Nawaqidul Islam sai mu ce abinda ke lalata, ke bata musuluncin mutum, wanda ke sanya koda mutum yayi aiki bai da lada gun Allah subhanahu wataala. Mal ya ce asharatu nawaqid, ababe guda 10 ne, wanda malaman tauhidi suka ce suna da yawa, amma malam ya takaito akan ababe guda 10 ne saboda su suka fi yawaita a cikin al'ummar musulmi, suna da yawa, ɗimbin yawa, inji malumai. Yace al-awwalu, na farko, ash-shirku fi ibadatillahi wahdahu la sharika lah. Shine shirka, hada Allah subhanahu wataala, yin wa Allah kishiya a cikin bautarsa, wahdahu, wanda shi Allah shi kadai ne, la sharika lahu, baya da abokin tarayya. Babban abin da ke fidda mutum daga musulunci na fari shine mutum ya hada Allah subhanahu wataala da wani abin bauta a cikin bautar Allah subhanahu wataala, wanda wannan shirkar malumai sun kakkasa ta kashi guda uku. Wasu kace akwai shirkul akbar, akwai shirkul asghar, sannan kuma akwai ashirku al-khafi. Amma Imam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, afwan, Ibn Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce ana iya takaita su akan shirka guda biyu, da shirkul akbar da kuma shirkul asghar. Shi shirkul akbar kai tsaye idan mutun ya yafi daga cikin musulunci. Sannan kuma shirkul akbar, kamar da za mu gani, yana da anwa. Daga cikin anwa'okinsa a gurguje ka doka, akwai shirkul da'awa, irin mutum lokacin da shiga cikin damuwa sai ya kira Allah subhanahu wataala, amma daga lokacin da Allah ya kuranye masa abin da yake cikin damuwa kuma sai ya koma yana bautar wani ba wanda ba Allah. Wannan shirka ne. Akwai shirkun niyyati wal qasd wal irada, wannan shi ma anwa'u shirka ne. Shine mutun yayi aiki da Allah ya ce kai ba dan Allah ba, ba dan Allah ba, shirka ne. Sannan kuma akwai shirku ta'a, Mutun ya sanya maka dokar da ta sha karo da ta Allah subhanahu wataala kuma ka amince zaka yi ta, wannan shirka ne. Sannan kuma akwai shirkul mahabba, shine kaso wani abu wanda ba Allah ba fiye da kake son Allah. Duka wannan anwa'u shirki ne. To malai yake cewa qala ta'ala, Ubangiji na faɗa yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafara da duk wanda ya hada shi da wani, shine an yushraka bihi, duk wanda ya hada shi da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai dai Allah yana gafartawa wanda bai kai shirka ba da kuma wanda ya ga dama. Malamai suka ce duk laifin da mutum zai wa Allah subhanahu wataala matuƙar ba shirka ba ne, idan ka zo gaban Allah ana sa ran Allah ya yahi maka. Amma idan mutum ya mutu da shirka, to wannan kuma in shirkul akbar ne, Ubangiji ba zai gafarta masa har abada ba. Idan shirkul akbar ne ya mutu bai tuba ba, ya mutu bai tuba ba, babu gafara tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Kamar da Allah yake cewa innahu may yushriku billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu may yushrik billah, Allah ce yadda al'amarin yake, man yushriku billahi, duk wanda ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Faqad huna harfu tahqiq, kuma sai Allah ya kafi ili madi litawkid. Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, sani dai tabbas Ubangiji ya haranta masa aljanna. Duk wanda zai hada Allah da wani a wajen bauta, to Allah ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya haranta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu an-nar, mako masa a gobe alkiyama Allah ya ce ita ce wutar jahannama. Wa ma lizalimin min ansar, Ubangiji ce watan kafirai ba sa da mataimaka gobe alkiyama. Al-ansar ai bi ma'ana shufa'a, wanda za su cece su gaban Allah subhanahu wataala. Az-zalimin kuma na ana nihin al-mushrikin, mushrikai gaban Allah ba su da wanda zai cece su. Duk wanda ya zo da shirka to bai da wanda zai cece shi gaban Allah subhanahu wataala. Wa minhum, malan ya ce na daga cikin shi anwa'u shirk, tuna mun karanto guda huɗu ko muka ce shirku da'awa, shirkun niyyati wal qasd wal irada, shirku ta'a, shirkul mahabba. To sai malam ya ƙara muna ya ce wa minhu, na daga cikin anwa'u shirk, azabahu li ghairi Allah ta'ala, mutun ya yanka, yayi yanka ba dan Allah subhanahu wataala ba. Mutun yayi yanka ya zubda jini ba dan Allah ba, shirka ne. Kamar wanda suke yankawa aljannu da makamantar wannan, in za a yi wa mutum wani aiki a ce sai an yanka, wannan shirka ne, da makamanci irin yankan da ake yi ba dan Allah subhanahu wataala ba. Da haka malaka ce faman kaman yazbahu lil jinni aw lil qabri, kamar mutumin da zai yanka wa aljannu, ya sa aljani, irin malaman sihiri su sanya mutum aljani wani aiki, sai aljani ce sai an yanke dabba kaza ko fara ko baka ko tarwatsa haka. To wannan abun da za a zubda jinin da za a yi shirka ne. Idan mutum ya yi shirkul akbar, in ba ya tuba ba, Ubangiji ba zai gafarta masa ba. Wa minhu, daga malaka cewa kuma kakin asani na daga cikin anwa'u shirk an-nadhru li ghairi Allah ta'ala, mutun yayi alwashi. Alwashi shine kace misali idan Allah subhanahu wataala ya mallaka maka gidan kanka zaka yi azumin wata ɗaya, kaga alwashi ne ko? Allah ce yufuna bin nadhari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To yin alwashi ba dan Allah ba shi ma wani nau'i ne na shirka. Ina ba ta mun fahimta, mutun yayi alwashin wani abu na saban Allah ba dan Allah ba shirka ne. Daga ciki kuma akwai al-isti'ana, neman taimako wanda ba Allah ba cikin ba abin da ba mai yin shi sai Allah. Yanzu misalin kamar aihuwa, akwai wanda ke ba da ta banda Allah, to sai mutun ya nemi aihuwa wajen wani wanda ba Allah ba, yayi shirka. Ina fata mun fahimta. Daga ciki kuma akwai al-istighatha, neman taimako. Wannan dukkanin su shirkul akbar ne. Kadan daga cikin shirkul asghar, misali akwai al-halfu bi ghairi Allah ta'ala, mutun ya rantse. Idan mutun ya rantsuwa ba dan da wani Allah, mutun ya rantse daga da wani abu wanda ba Allah subhanahu wataala ba, to wannan shirka ne. Duk wanda ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba yayi shirka, amma shirka ce asghar. Malamai suka ce su Al-Fawzan alaihi rahmatullahi ta'ala, in bai niyyar ya girmama wannan abun ba, misali mutun ya ce na rantse da shehi wane, ko na rantse da annabi wane, ko na rantse da mala'ika wane, kaga ka rantse da wani abu wanda ba Allah subhanahu wataala ba, to wannan shirka ce karama. Amma idan kana nihin wannan shehin ko wannan annabi da ka rantse da shi yana da wata manzila uliya, to kuma ya shiga cikin ashirku al-akbar, Allah ya kare mu. Daga cikin ashirkul asghar akwai yin riya. Riya shirka ce karama, kamar da hadisi sun zo suna bayani akan wannan. Mali yake cewa athani, abu na biyu daga cikin abin da ke walwal musuluncin mutum, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata wa yatawakkalu alaihim Kafara ijma'an. Mal ya ce athani, abu na biyu da mutum a musulunci, a da'ira ta musulunci, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, duk wanda zai sanya tsakanin shi da Allah, ya sanya wasa'ita, watan ya sa abun kamun kafa, shine wasa'it. Wasa'ita jam'i ne na Wasit. Wasit kuma shine wanda zaka sanya tsakani, wanda zai shiga tsakaninka da wani abu. Yanzu misali, sai ka biyo a misali nan Premier Cassis, sai ka biyo, sai police ya bushe ka, ya amshe maka mashin. To akwai wani da ka sani wanda shi da alaka da shi, sai ka zo ka gansa dan a karɓo maka wannan mashin. Kaga wannan mutum ya zama to wasita bainaka wa bainal jundi ko? To akwai wanda suke sanya wasaita tsakaninsu da Allah, irin kafirai, suna cewa ma na abudu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke neman, muke kamun kafa da su ba, sai dan su kusantar da mu da Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya sanya wani tsakanin shi da Allah akan abun da zai iya iske Allah direct, ya zo ya ga Allah bayani, sai ka sanya wani a tsakaninka da Allah, wannan shirka ce. Misali, sai mutum ya zo wajen kabarin annabi. Kasan annabi na da daraja ko bai da ita? Shi na da ita ko? To sai mutum ya zo kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce wa annabi kana roƙon shi kaza, eske shi zai iya maka wannan abu? Kaga mutum ya sanya annabi wasila tsakaninsa da wa? Da Allah subhanahu wataala. Wannan abun shirka ne. Ubangi cewa fa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Mala ya ce wa yas'aluhum, ya tambaye su ash-shafa'ata, wato ceto, ya tambaye su ceto gaban Allah subhanahu wataala. Yana neman wani abu, ko ka zo ka ce shehi wani ina son kaza, ko malam wani ko kaza, akan abun da ba wanda ke yin wannan abu sai Allah subhanahu wataala. Wa yatawakkalu alaihim, kuma ya dogara gare su cewa in ya samu wa'annan ne, in ya rasa su ne, idan arziki ne ma wane ne ya bashi, idan talauci ne wane ya jarrabe sa, wanda ba Allah. Kaga dogaro ne da wani Allah subhanahu wataala. Malace kafara ijma'an, dukkanin malaman aqida sun tattaru na musulmi suka ce duk wanda yayi wannan ya kafirta, Allah ya kare mu. Athalisu, malace abu na uku, man lam yukaffiril mushrikina, duk wanda bai kafirtar da mushrikai ba, duk wanda bai kafirtar da mushrikai ba. Su waye mushrikai? Masu bota wani wanda ba Allah ba. Yanzu misalin masu bautar gumaka, sai mutun ya ce a'a, suna da liberty kin su yi nasu addini, ba laihi ba ne. Kaga yana so ya nuna maka cewa suna miye abin da suke yi daidai ne ko? To wannan shi ma kafirci ne, ina fata mun fahimta. Wanda zai ikrarin wannan shi ma ya walwala musuluncin sa, ina fata mun fahimta. Kamar misalin mutumin da zai ganin Kirista kawai ya ce ai su ma suna da dama su yi abin da suke so, addini ne mai gishin kansa kuma daidai ne akan abin da suke yi, su mutun ya bi abin da yake so. Wannan abun shi ma shirka, kafirci ne, Allah ya kare mu, yana walwale musuluncin mutum. Malace man lam yukaffir al mushrikin, man lam yukaffir al mushrikin, duk wanda bai kafirtar da mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko kuma yake kwankwanto game da kafircin mushrikai, masu bautar gumaka ko masu bautar wani Allah subhanahu wataala, ko masu bautawa aljannu, ko masu cewa Isa dan Allah ne, sai yake ganin a'a, ba laihi ba ne, ai tana iya kasancewa hakan, tunanin shi ne ya bashi wannan. Sai mutun ya ga kawai shi abin da yake daidai ne, bai da ja akan wannan maganar. To mala ya ce shi ma watan ya shiga cikin abin da ke walwala musulunci. Aw sahaha madhhabahum, ko kuma ya ingantar da mazhabar su. Miye mazhabar su? Akan abun da suke tsari na akan sa, cewa ko misalin Isa dan Allah ne, ko Allah ne da mai zaman kansa, ko kuma masu bautar gumaka yana ganin abin suke daidai ne, ko wanda suke bauta aljannu, akwai masu bautar aljannu ko rana ko wata ko tauraro ko da sauran wa'annan ababen. To duk wanda bai kafirtar da su ba, ka sa musu kaulasan kasancewa su wa'annan abun da suke kafirci ne, ko kuma ka ingantar da abin da kake ganin babu laifi akan su yi addinin su daidai ne, to malai ce kai ma ka shiga cikin wannan abun da ke walwale musulunci, Allah ya kare mu. Arrabi'u, malai ce abu na huɗu, man i'taqada anna ghayra hadiyi nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi. Duk wanda i'taqada, ya kudurta, ya yarda a zuci 100% bai kwankwanto, bai shakka cewa anna ghayra hadiyin nabi, cewa shiriyar annabi, wata shiriya wadda ba ta annabi ba, akmalu min hadihi, ta fi ta annabi. Mutun ya kudurta cewa akwai wata shari'a, akwai wani watan shiriya da ta fi ta annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani addini da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
To wannan abun mas'ala ce mai zaman kanta. Malam ya haɗe abu biyu a wannan huri, mas'alatan cikin huri guda. Mas'ala ta farin, wanda ya kudurta cewa akwai shari'ar ta fita Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san ai abin da manzo Allah ya zo da shi nami na shari'a ko? To duk wanda yake ya kudurta cewa akwai wata shari'a da ta fita Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ma musulunci sai ya walwalu. Aw anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, ko wanda yake ganin cewa hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hukuncin da ya fisa, hukuncin wani annabi yafi na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, to wannan abun na walwale musulunci. Kenan ababi malai hada nan ko na farin, i'tiqadu anna ghayra khadi Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi, mutun yayi tsammanin cewa akwai shari'ar ta fita manzon Allah. Ai Annabi sallallahu ya bayyana mana ko, ya ce wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafiye shari'a ita ce shari'ar shugaban halitta, ba wata shari'a ta fita Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Daga cikin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Annabi ya zo da su ababe da yawa. Idan mutun ya ga akwai wani tsari na tsarin rayuwa da ya fi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fifita wani tsari akan na Annabi, to wannan musulunci sai ya walwalu. Abu na biyu, mas'ala ta biyu shine watan hukuncin wani Allah subhanahu wataala. Ala sabilil misal, mutun ne sai ya zo a kotu da ake shari'a guda biyu, a ce ga shari'a ta addinin musulunci kuma ga shari'a ta constitution wadda kundin ƙasa ya ba da. Addinin musulunci ya ba da cewa idan mutum yayi sata misali za a yanke masa hannu ko in abun ya kai rubo dinar. Sai kuma constitution ya ce a'a, to saboda a kula da dan Annabi Adam, saboda kariyar, saboda droit de l'homme, bari a khaffafa masa wani abu, sai a ce tara za a yi masa. Kuma kana da damar kai shuwa, kai zabi akan wannan shari'ar guda biyu. Idan mutum ya zabi shari'ar constitution akan ta Annabi, ya kafirta. Ina ba ta mun fahimta, domin ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar. Mali yake cewa au anna hukma ghairihi, ko kuma cewa hukuncin wani annabi sallallahu alaihi wa sallam ahsanu, shine mafi kyawo, min hukmihi, akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kallazina yufaddiluna hukma at-tawaghit, kamar masu fifita hukuncin taghut. Tawaghit jam'u taghut, taghut kuma shi duk abin da ake wada a wanda ba Allah ba, duk abin da ake wada a wanda ba Allah ba, ko ya zama to shugaba ko wani malami ko wani gumki da sauransu, duk abin da ba Allah ba kai wada da bai kamata a yi ta ba sai ga Allah, to wannan taghut ne. Ala hukmihi, akan hukuncinsa. Malace fa huwa kafirun, wannan shi ma kafiri ne. Al-khamisu, malace abu na biyar daga cikin abin da ke walwale musuluncin mutum, man abghada shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara. Man abghada, duk wanda yake kyamar, al-bughd nan, wanda yake kin wani abu daga cikin abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, ko da yayi aiki da wannan abun, malaci to ya kafirta. Idan mutum zai kyamaci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a ko na hukunci, sai mutum ya ji ya kyamace shi, bai son wannan abun kawai, to ya fita daga cikin da'ira ta addinin musulunci, ko da ko ya aikata wannan abun. Shine Muhammad Al-Fawzani ya ƙara cewa wannan ababen ko ya zamanto min al-af'ali ko min al-aqwal, ko ya zamanto aiki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Misalin yanzu sallah, umarni ce daga Allah subhanahu wataala, manzon Allah ya zo ya karantar, sai mutun ya kyamaci sallah kawai, ya ce shi bai sallah kawai kawai dan bi kawai bai kawai ita ba ta mai ba, ya kafurta. Dalilin yaki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ina fata mun fahimta. Kamar misalin mutum wanda zai gani yana bakin cikin ya ga dan mi za a ce mace ba a daidaita mace tsakanin namiji da mace, babu egality entre les sex. Wannan abu ne wannan na kai mutum zuwa ga kafirci. Yanzu ya shiga yana tanakudin Allah subhanahu wataala, me yasa Allah yayi wannan abun? Ina fatan ku fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan aka zo wajen shaida, Alqur'ani ya tabbatar namiji ɗaya, to in aka tashi shaida mace za ta tsaye akan namiji, mace biyu akan namiji ɗaya ko? To akwai masu inkarin wannan abu, suna ganin kamar ba a yi adalci ba. Dan me za a ce mace sai an samu mace biyu za ta zamanto namiji ɗaya? Ko wajen gado, dan me za a yi me yake suna, lizakar misul hazil unsayayn?
A ce namiji na da kason mace guda biyu, ai babu adalci a cikin wannan. Mutun ya ji ko baka fito ka nuna ba, in baka gai ba, idan mutun yana kyamar wannan abun, yana hushi da wannan abun, to ya shiga daga cikin da'ira ta tami ta abun da ke walwala musulunci ko. Misali na gaba da Muhammad al-Fawzani ya kawo shine mutun yayi kyamar at-ta'addud, mutun yayi kyamar dan me za a ce za a ƙara mata. Wata kadiya ce wanda malamai sun tattauna ta akai, cewa duk wanda yake kyamar ƙarin aure ba dan yana ba dan kuyi ba, sai dan yana sunnar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma wannan abun ya shiga cikin sa, domin yana cikin anwa'un nifaq al-i'tiqadi. Shi wannan abun nifaqul i'tiqadi ne, domin an-nifaqu yanqasmu ila qismain: akwai nifaqul i'tiqadi, kuma akwai nifaq al-amali. Nifaqul i'tiqadi irin wannan abu mutun yana kyamar abun da manzon Allah ya zo da shi. Nifaqul amali kuma irin mutun ya yi magana sai dan sa kai wata kare kare haka, in ya dan alkoi dan kasa cikawa, da wanda ba a rasa cikin musulmi ko. Allah ya kare mu. As-sadisu, malaci abu na shidda: man istahza bi shay'in min dinillahi aw thawabihi aw iqabihi kafara. Duk wanda man istahza, duk wanda yake izgili, bi shay'in min dinillahi, da wani abu na addinin Allah, mutun yana izgili da wani abu na addinin Allah subhanahu wataala, aw thawabihi, ko kuma ladar abun. Sai ga mutun akwai ababen da mutane suna izgili akan su. Misali, sai mutum yana azumin Litinin da Alhamis, sai ga ji wani yana sukan wannan abun, ko kuma yana sukar wasu ababe na addini. Irin misalin yanzu mu doka tsaye da geme, sunna ce ko? Yana cikin abun da manzon Allah sallallahu alaihi ya aikata kuma ya karantar da mu ko, a cika geme, a dage wando. To sai mutum ya dinga istihza'i, ba ga kai ba, ga wannan sunnar. Ina batan ko fahimta. To wannan ya shiga cikin abun da malam yake nihi, Allah ya kare mu. Au iqabihi, ko kuma azabar Allah subhanahu wataala, mutum yana izgili da azabar Allah, ladar Allah ko kuma azabar Allah, domin abu guda biyu ne: ko ka samu kai ka samu lada, ko mutum ya samu zunubi. Ala sabilil misal, sai mutum ya dinga yin izgili akan zina, sai ya ce ai ba wani wanda ba wani abu ba ne wanda in kai ma inna Allah ghafurur rahim. Kaga yanzu ya zama to mi istihza'i yake wa Allah subhanahu wataala, ko yana izgili ne da addinin Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Malai ce wad dalilu qawluhu ta'ala, dalilin fadar Allah subhanahu wataala da Allah yake cewa: qul afa billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Qul, kace da su ya annabin Allah, annabi Muhammad, abillahi, yanzu da ayoyin Allah, wa ayat da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgili. Wannan ayar ta sabka ne lokacin da manzo suka ce wani yaki sama hanyar, sai wani daga cikin munafikai yake wata magana cewa wajen cin abinci annabi da sahabbai suna gaba, wajen kuma aka je wajen yaki sahabbai suna baya, ta gagayin wasu maganganu marar daɗi. To sai Abdullahi dan Mas'ud ya jiya, ya ce wallahi sai ya ga wa manzon Allah. Da ya zo ya ga wa annabi, sai ya ce wa ai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai dan wasa ce muke yi. To shine sai Allah ya sakar da wannan aya: qul abillahi, yanzu game da Allah subhanahu wataala, wa ayatihi, da kuma ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgili. Qad kafartum ba la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kada ku kawo hanzari, ba a ma kawo, ba a karɓan hanzarin. Allah ce la ta'taziru, kar ma ku kawo uzuri. Qad kafartum, kun hakikan kun riga kun kafirta, ba'da imanikum, bayan kun watan kun kasance masu imani a baya. Na daga cikin izgili ga addinin Allah subhanahu wataala al-istihda'u bil ilmi shar'i. Mutun ya dinga izgili ga karatun addini, sai mutun yana ganin kamar duk wanda bai karanci boko ba, ko da ya san addini, ko yana kana dokan malamar su karanci addini kamar wawaye da kike jahili, ba sun ci gaban rayuwa ba. Wannan wani istihza'i ne gami ga addinin Allah subhanahu wataala, domin addinin alkaratun ne kake wa ba su ba. Abu na gaba kuma al-istihza, misali istihza'u bil musallin. Mutun ya biyo ya iske masallata, kai ka da ra'ayin kai sallah ƙarshen lokaci, wannan na da ra'ayin yayi sallah farkon lokaci, sai ka dinge musu izgili akan abin da suke yi, wanda kuma ba laifi ba ne. Mutun ya shiga cikin wannan da'irar, Allah ya kare mu. Ko kuma misali 'yan kasuwa a ɓangaren kasuwanci, sai mutum gashi harkar dukiyar riba sai a kawo masa, kuma sai ya bijire, Sai a zo ana gaya masa maganganu. To irin wannan izgilin gaba ɗaya idan mutum bai kiyaye ba, yana fita daga cikin da'ira ta addini. Allah ya kare mu. Sai mala ya ce as-sabi'u, abu na bakwai daga cikin abun da ke fidda mutum daga cikin da'ira ta addinin musulunci, as-sihru, shine yin sihiri. Sihiri kansa yana fidda mutum daga cikin da'ira ta addinin musulunci. Wa minhu ma ce daga cikin sihirin as-sarfu wal atafu. A juya as-sarfu shine a juya mutum daga halin da yake zuwa ga halin kiyayya. Misali, irin a juya mutum daga son da yake mata ta, mutum ne ke da iyalinsa lafiya lau, suna zaman lafiya, sai kuma a yi masa sihiri na yaga sihirul karahiyya, yana kyamarta, to wannan kafirci ne. Ko kuma al'atafu, a juya abu yadda yake, kana baka son abu sai a juya a tusanya maka son wannan abun, shi ma sihiri ne. Ko kuma kai da mai gidanka a kasuwa, yaron alhaji, kana kasuwa, kuna kasuwanci, sai a juyar da hankalin alhajin akan ka, da yana son ka kuma daga baya sai ya tsane ka, ko kuma bai son ka ya koma yana son ka. Ina bacin ku fahimta, irin wannan abu duka nau'in sihiri ne. A wannan ɓangaren malamai sun tattauna kamar haka. Na farin, shin eske shi sihiri akwai sihiri a rayuwa? Ba suka ce kware da gaske. Dalilai da yawa cikin Qur'ani suna tabbatar da cewa akwai sihiri. Na daga cikin adilla da suke nuna cewa akwai sihiri, na farin Allah ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad, ka nemi tsarin Allah daga sharrin masu tofi a cikin kulli. Suwaye? Masu sihiri kenan ko? Sannan kuma an yi wa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam sihiri ko, har mala'iku suka zo suka masa ruqya. Mas'ala ta biyu a ƙarshen wannan ɓangaren shine hukumus sahir. Menene hukuncin boka a cikin mai sihiri a cikin al'umma? Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali da mafiya yawan jamhurin malamai suka tafi akan cewa duk wanda ke yin sihiri kafiri ne. Duk wanda zai sihiri ya juya yana sarrafa ababe na ya sanya ƙiyayya ko soyayya ko kuma makamancin wa'annan ababen, to ya kafirta. Amma Imamu Shafi'i yake cewa za a yi masa tambaya, sai an zo da shi ya mai tambaya a ga abun da yake yi na sihirin, in ya kai kafirci sai a kafirtar da shi. Mas'ala ta uku, menene hukuncin shi mai yin sihiri? Kashe shi za a yi ko kuma ya za a yi masa? Jamhurin malumai gaba ɗaya, daga ciki akwai Imamu Malik, akwai Imamu Abu Hanifa, akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, sun tafi akan cewa duk wanda aka tabbatar cewa yana sihiri, bai da aikin komi sai sihiri a cikin al'umma, to hukunci ne akan jagororin al'umma su tsira masa haddin kashi, kawai a kashe shi, bai da amfani cikin al'umma, kawai kashe irin wa'annan mutanen za a yi. Amma Imamu Shafi'i ke cewa ba a kashe sa. Daga cikin abun da suka kawo na dalilai irin su Imamu Malik alaihi rahmatullahi ta'ala shine cewa Hafsa bintu Umar radiyallahu anha wa ardaha an yi mata sihiri, wata 'yar aikin da ta mata sihiri, kuma a ƙarshe ta yi ƙarrara hukuncin cewa a kashe wannan 'yar aikin ko. Abu na gaba, mas'ala al-akhira shine hallu sihir, wajen walwala sihiri. Ya ake gun walwala sihiri? Malamai sun kasa walwala sihiri a ɓangare guda biyu. Hallu sihiri bi mithlihi, akwai masu walwala sihiri da sihiri, wannan kafirci ne, haramun ne. Walwala sihiri da sihiri haramun ne. Amma hallu sihiri bir ruqya mashru'un, a walwala sihiri ta hanyar ruqya abu ne wanda musulunci ya karantar da mu. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Da haka abu na bakwai shine yin sihiri, sihirin da yake watan wa minhu as-sarfu, a sanya maka son abun da baka so, wal ataf kuma a da kai ka koma son abun da kake ki. Faman fa'alahu, duk wanda ya aikata shi ɗaya daga cikin wannan, aw radiya bihi, ko kuma a'a kai ba kai ba amma ka yarda da wannan abun, ba kai ba amma kuma ka yarda da shi, malai ce to kafara dan juma ne dan jummai, shi ma ya shiga cikin kafukin. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai abu na nawa kenan? Abu na takwas, wa dalilu qawluhu ta'ala, malai ce dalili shine fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Su masu yin sihirin ba sa karantar da wanda daga cikin masu ɗauka karatun face sai sun ce da shi innama nahnu fitna, sanni dai mu jaraba ce, mu fitina ce wa al'umma, fala takfur, kada kai sihiri sai ka kafirta. Kenan su kansu sun san da cewa sihirin menene? Kafirci ne. Allah ya kare mu. As-saminu, abu na takwas daga cikin abin da ke fidda mutum daga cikin addinin musulunci shine muzaharatul mushrikina, Muzaharatul mushrikin ma'anahu munasaratul mushrikin, taimakawa mushrikai. Suwaye mushrikai? Masu bautar wani wanda ba Allah ba, masu duk mai bauta wa Yesu Almasihu, menene sunan shi a musulunci? Mushriki ne, kafiri ne ko? Mai bautawa rana mushriki ne, mai bautawa wata mushriki ne, mai bautawa tauraru mushriki ne, mai bautawa mala'iku mushriki ne, mai bautawa annabawa mushriki ne, mai bautawa malamai mushriki ne. To wanda ya taimaka wa mushrikai wa mu'awanatuhum, da kuma ba su taimako. Mu'awana shine taimakawa, ka taimaka da kuma agaji, ka ba su gudunmuwa. Mu'awana sai da mun to gudunmuwa alal muslimina, akan musulmi. Da za a samu musulmi wanda ke yin sallah, yayi azumi, ya je aikin hajji ko yayi umara kuma ya fidda zakka, amma kuma zai dinga zawwa yana ba da gudunmuwa wa kafirai da mushrikai akan yadda za a gurbata musulmi da musulunci, menene sunan shi? Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce mana kafiri. Ina ba ta kun fahimta. Shi yasa an yi doki ba da Muhammad bin Abdul Wahhab a Saudiya, har ake kiran mabiyansa al-Wahabiyun, cewa Wahabiyawa. Ana ganin Muhammad yana tsanantawa, kuma da mutum zai zurfafa karatu zai gano cewa akwai maganar Muhammad bin Abdul Wahhab ko. Da aka muzaharatul mushrikin, taimakawa mushrikai, wa muawanatuhum, da kuma ba su gudunmuwa, alal muslimina, akan musulmi. Mutun ya ba da gudunmuwa wa kafirai akan musulmi, akan yadda za a dammara su. Yanzu misali, wanda zai taimaka wa Yahudawa da Nasaru akan yaga an rage al'umman nan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dala kuma sa matsayi kafiri ne. Saboda dalili gashi nan amalan ya kawo dalili a Qur'ani. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wa man yatawallahum, duk wanda ya jibince su, ya goya musu baya, ya mara musu baya, yayi aliyansu da su, su suwa? Al-yahudu wan nasara da mushrikai. Dan Yahudawa, duk mabiya annabi, mabiyin Annabi Musa da bai bi Annabi Muhammad kafiri ne. Duk mabiyin Annabi Isa da bai bi Annabi Muhammad ba kafiri ne. Ina ba ta kuma fahimta. Duk mai bautar gumkin da bai bi Annabi Muhammad shi ma miye? Sai Allah ya haɗe su wuri guda, ya ce wa man yatawallahum, duk wanda ya jibince su, minkum, daga cikin ku musulmi masu sallah da azumi da zakka, fa innahu minhum. To tun wuri ma ya nemi list ya rubuta sunansa a cikin sunan su kafiran. Allah ce ai dan uwansu ne, shi ma ya zama su. Sai Allah ce inna Allah la yahdi alqawma az-zalimin, Ubangiji baya shirye da mutane su kasance azzalumai. Allah ya kare mu. Da kaji Allah ya kira, inji Ibnu Kathir yake cewa mafiya yawan az-zulmu nan Allah yana ganihin mushrikai. Inna Allah la yahdi alqawma az-zalimin bi ma'ana al-mushrikin, kama da Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girman gaske. Da haka wannan gabar da yawa daga cikin musulmi sun fada cikin wannan hadarin ba su sani ba. Sai kaga mutum hatta fifita arne akan musulmi, mutum ya fifita arne akan musulmi, ya ji kawai yafi son sa. Misalin yanzu a ce irin ƙasashen da akwai arnawa da musulmi, sai kuma a zo za a zaɓe a cewa za a tsayar ya zamanto jagora, sai ka zo ka dambala wa arne ƙuri'a, wanda kuma ka san da shi ba Allah yake bautawa. Duk lalacewa musulmin, wallahi gwara ka zaɓe su akan wa? Akan arne ko? Ina fatan mun fahimta. Allah ya datar da mu. Allah ya ce to man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibinci lawarin mushrikai da kafirai, to shi ma Allah ya ce yana daga cikin su, ko da yana cikin musulmin. Inna Allah la yahdi alqawma az-zalimin, Allah subhanahu wataala baya shirye da mutane su kasance masu hada shi da wani a nan duniya da kuma alkiyama. At-tasi'u, abana tara daga cikin abun da ke walwala musuluncin mutum, malace man i'taqada anna ba'da an-nasi yas'ahu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kama wasi'a khadira al-khuruj an shari'ati Musa alaihi salam fa huwa kafirun. Man i'taqada, duk wanda ya kudurta a zuciyarsa cewa anna ba'da an-nas, sashe daga cikin mutane, ya sa'ahu, zai wadatar da shi, ya yalwatar masa, al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zai iya rayuwa ba ƙarƙashin shari'ar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, kamar da Khidir ya rayu ba ƙarƙashin shari'ar Annabi Musa ba, to ya kafirta.
Mas'ala ce wannan da malamai suka tattauna akan mas'ala ta farin eske shi Khidr annabi ne ko ba annabi ba ne. A fahimtar Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malumai sun tafi kan cewa Khidr annabin Allah ne. Wasu suka tafi cewa akan a'a, Khidr ba annabi ba ne, daga cikin bayun Allah nagartattu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala suka ce annabi ne, suka ce Allah ya bashi ilimin da Allah bai baiwa Annabi Musa ba. Kuma shi Annabi Musa ba aiko shi ba ilan nasi ama, ba duka mutane ba ne aka turo Musa zuwa ga mutane baki ɗaya. Amma shugaban halitta Allah ya turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya ko ilan nasi kafa, duk duniya. Annabi ke cewa da Annabi Musa Isa zai dawo a duniya, to da zai bi addinin Annabi Muhammad ne, ba zai bi ba ruwansa da Attaura ko Linjila. A kaddara a ce Annabi Musa zai dawo, duk da Isan zai dawo a wani a fahimtar wasu malamai, duk da wasu sun ce ba haka ba ne. To da Annabi Musa zai zo duniya yanzu, wallahi zai bi karantarwa Annabi Muhammad ne, Alqur'ani was sunna kawai, ba ruwan shi da Attaura, domin aiki da ita ya kare. Ita Alqur'ani mushmil shamil at-Taurata wal Injil. Qur'ani ya hada dukkanin abin da ke cikin ahkamun na Attaura da kuma Linjila baki ɗaya. To duk wanda yake tunanin cewa mutum zai iya rayuwa ba ƙarƙashin shari'ar Annabi ba, shari'ar Annabi akwai ahkamun shar'iyya, irin misalin yanzu irin haddu zani, ayi mutum haddi in yayi zina, in yana da aure ayi masa a jehesa sai ya mutu, in baya da aure ayi masa bulala 100, in yau mutum kazafi ayi masa bulala 80, in mutum yayi sata a cire masa hannu, da sauran makamantan wannan ababai na shari'a. To sai mutum ya ga a'a, shi zai iya rayuwa or wa'annan ababen ba tare da ya ƙarƙashin wannan shari'ar ba. To mala ya ce, ko kuma yake ganin a'a, dole wasu mutane da sun keɓanta akan shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya su yi rayuwarsu haka nan. To mala ce shi ma ya kafirta, domin annabi, bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa, shi Annabi Muhammad an turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya, shi kuma Annabi Musa zuwa ga wasu al'umma ne takaitattu. Khidir na da nashi jama'a, tawaga da Allah ya turo, duk da kuma ya karantar da wa, ya karantar da Annabi Musa da kansa ko. Sai abu na 10 shine mala ya ce al-iradu an dinillahi, kau da kai game da addinin Allah, kau da kai game da addinin Allah. Muhammad Al-Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa al-iradu an dinillahi huwa al-iradu an ta'allumi asli ad-din, shine mutun ya kau da kai game da karatun asalin addinin, asalin musulunci. Mutun yayi kunnan uwar kashi da addinin bai san sa ba, ya zauna yana cewa shi musulmi ne amma bai karance shi ba. La ya ta'allamuhu, baya neman karatun addinin, wala ya'malu bihi, kuma baya aiki da addinin. Nan addinin lahi ana nihin almi al-islam ko. Shi yasa dukkanin malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya mujahadar yake jayayyar hukuncin ɗaya daga cikin arkanul islam ya kafirta. Idan mutum ya ce ba zai yi sallah ba kawai, tariku sala, a kawai shi ba zai yi ta ba ne kawai bai yin bai sallah kawai dai ba taime ba. Shi ya yarda da zakka da aikin haji da umara, amma dai sallah ba zai yi ba. To kaga yayi mi, yayi iradu an dinillahi ko, to yami ya kafirta. Kamar ko misali mutum ya ce a shi ya yarda yayi sallah, yayi aikin haji, amma kuma bai hidda zakka, shi bai yarda da hidda zakka ko ta hukunci ta bai yarda ba. Shi yasa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Allah ya masa wafati, duniyar musulmi ta rudu. An samu wanda suka yi ridda suka bar musulunci. Wasu na ganin zakka da Annabi yake karɓa, domin kusan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zakka yadda ake tsarin zakka tattarawa ake yi a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai manzon Allah ya raba ta ga wanda suka dace. Har Annabi na tura wasu su je su karbo zakkar su kawo ko ba gashi ba hadisin wani da Annabi ya tura ya karbo zakka, da ya zo ya ce wannan manzo Allah ga abunku da aka baka ni, amma kuma wannan hadiya ce da aka bani ko. Sai manzo Allah yake cewa me yasa bai zauna gidan mahaifiyarsa ba da mahaifinsa ga in za a basa? To sai suke ganin kamar zakkar da ake baiwa ake kawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawa wa talakawa, kamar wata empo ce manzon Allah yake amsa gare su. Sai suka ce to yanzu sun yarda za su yi sallah, za su yi azumi, za su yi aikin hajji, amma kan zancen zakka babu. Abubakar Sadiq ya ce wallahi la uqatilannahu, wallahi sai na yaƙe su. Yace la uqatilanna man la uqatilanna Zan yaƙi man farraqa baina salati waz zakat, duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Yace babu su cikin addini, babu su cikin da'ira ta addini. A ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala ya taimake sa. Da haka al-i'radu an dinillahi, kawai da kai game da addinin Allah, na daga cikin abin da ke walwale musuluncin mutum ko da ya kasance musulmi. Ai la ya ta'allamuhu, baya koyan addinin mutum, bai damu da addini ba. Akwai wanda shi duka a rayuwarsa bai taba zuwa makaranta ba, duk a rayuwarsa bai taba zuwa makaranta ba. Shi bai sani ake cewa makaranta, raban shi da makaranta tun ta yara da uwaye suke sanya mutum ta dole da ake tura mutum ya je. Ya girma yanzu in ka tambaye shi sallan nan bai sai da ake ta ba, hukunce hukuncin azumi bai sani ba, hukuncin wankan janaba bai sani ba, hukuncin kasuwanci bai sani ba, amma kuma kullum bai zama a gidansa sai ya sati bai raba shi da iyalinsa. Kai akwai wani sai ya shekaru raba shi da garin su, yana can wajen neman duniya amma addinin bai damu da shi ba. Kaga yami ya iradu an dinillahi, yana ikrarin musulmi ne amma tuntuni ya rabu da addinin musulunci bai san sa ba. Shi musulunci yana tabbatuwa ne daga lokacin da mutum yake ƙoƙarin neman sa. Allah ya datar da mu. Haka wala ya'malu bihi, kuma baya aiki da karatu da addinin musulunci. Mutum yake aiki da musulunci, a ce Allah ya ce, ce kai ku bar mu, ku bar mu da Allah ya ce. Sai kun fahimta, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce amma dai Ibn Taymiyyah ke cewa irin wannan amma tana ta mutum zuwa ga kafirci. Allah ya kare mu. Idan mutum ya kauda kai ga addinin Allah, ya bar karatu, ba ruwansa da ya san addini. Kuma al'aslikin a cikin musulunci shine mutum ya karanta shari'a ko ya sanya zai bauta wa Allah subhanahu wataala. Farkon abin da ya kamata kowa ya fara nema shine ilimin tauhidi. Shine manzo Allahu alaihi wa sallam ya share shekara 13 yana karantarwa a Makka. Sai da aka yi shekara 10 a Makka ba a sallah, babu sallar farilla, nafila kawai ake yi. Manzo Allah bai yi sallar farilla ba sai bayan shekara ta 10 bayan annabta. Shekarun 10 farko duk abin da ake yi, abin da ake so a tsayar shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shi ake so a tabbatar. Shi yasa manzon Allah ya dage akan karantar da mutane tauhidi. Kuma ba a mafi tsada a cikin al'umma kamar karatun tauhidi. Duk al'umma da ba a karatun tauhidi a cikin ta, wannan al'umma ce wadda zai yawaita kuma an musulmi musulmi. Yanzu wannan littafin da muke karatu na nawaqidul, akwai ababen da yawa da suna faruwa a cikin al'umma ko sun faru ma, amma mutum bai san cewa zai fita shiga cikin musuluncin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Abubuwa da yawa wanda mutum ya rabu da musulunci titin yayi bai san su ba. Me ya kawo wannan matsalar? Shine rashin karatun addini. Shi yasa farko abin da Allah mutane shine tauhidi, su san Allah subhanahu wataala, a san waye Allah kuma sani na hakika. Mafiya yawan mutane ba su san Allah ba. Ya kace sanin Allah, akwai sanin Allah da kafirai su ma sun san Allah. Irin misalin tauhidur rububiyya, ai duk kafirin duniya ya san cewa Allah shi rayawa, cewa khalqihi, amma abun da ba su yarda ba cewa Allah shi ne ya cancanta da abota ba. Ina ba ta mun fahimta. Sai ma yake cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuma shine fadar Allah subhanahu wataala da Allah yake cewa wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih, ba wanda yafi kowa zalunci fiye da wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, sannan ya kauda kai game da wa'annan ayoyin. Allah ce wa man azlam, ba wanda yafi zaluntar kansa mimman zukira bi ayati rabbih, fiye da mutumin da aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, sannan ya kauda kai game da wa'annan ayoyin, bai doke su ba ayoyin ba, yayi kunnan uwar shagu da wannan ayoyin. Allah ce inna minal mujrimina muntaqimuna. Musu Allah subhanahu wataala game da mujrimai masu laifi, Allah ce muntaqimuna, masu ramuwar gayya ce. Al-intiqam shine ramuwar gayya. To Allah ce duk wanda yayi laifi idan aka je kiyama, Allah ce za mu ranka iya daidai abin da ya aikata na laifi. Mala ya ce wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid, babu bambanci cikin dukkanin wa'annan ababen guda 10 da aka ambata. Tun daga abu na farin da muka ambato, watan shine mi shirka da Allah subhanahu wataala, sanya watan shamaki tsakaninka da Allah subhanahu wataala, mutum ya kudurta cewa akwai shi tafi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hukuncin wani yafi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma watan izgili da addinin Allah, da sihiri, da kuma abun da ya shafi taimakawa mushrikai, Da cewa mutum zai iya rayuwa ba ƙarƙashin shari'ar annabi ba, da ma kauda kai game da addinin Allah subhanahu wataala. Malace dukkanin wa'annan babu bambanci tsakanin wa'annan ababe guda 10, bainal hazil da kuma wanda yake alhazil bi ma'ana almazih, wanda yake wargi, wal jadi da wanda yake jayayya, almukhasim kenan, wanda yake jayayya, wal khaifi da wanda yake jin tsoro, illa al mukraha, sai wanda aka tilasta. Idan mutum yake ganin kamar wa'annan ababen guda 10, shi zai ce a'a ni wasa ne nake yi, ko kuma a'a dai kawai dai ina gardama ce akan wa'annan ababen, yana dan ja, ko kuma yana jin tsoron ya riko da su a ce a'a mutashaddid ne, ya tsananta madkhali ko da sama makamanta irin wa'annan asalib da ake kiran su. To ma ya ce bai da bambanci da wa'ancan ababe guda 10 da aka ambata. Ba sa ku kun fahimci maganar ba. Mun gane ababe guda 10 da aka ambata masu walwala musuluncin mutum. To sai malam ya ce wanda yake wasa, da wanda yake husuma yake jayayya, da wanda yake jin tsoro a ce ya riƙe addinin Allah kam, shi kawai yana tsananta mutashaddid. To malam ce babu bambanci tsakanin su da wa'ancan ababe guda 10 da aka ambata, sai dai illa man ukraha, sai wanda aka tilasta, wanda aka tilasta shi yin ɗaya daga cikin wa'ancan ababen. Malam ce to shi wannan ba da shi ba. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran, dukkanin su wa'annan ababen malai na cikin abin suke kasancewa mafi tsanani, mafi girman hadari a rayuwa. Wa akthari ma yakunu wuqu'an, shine mafi abin da yake saurin abkuwa a cikin al'umma ko. Fayanbaghi lil muslimi, daka ya kamata ya dace da dukkanin musulmi wanda yake son ya mutu ya ga Allah subhanahu wataala, ya shiga aljanna, ya sha ruwan alkautsara, ya kuma more kaji da ke cikin aljanna, an yahzara, ya tsoratu, ya kiyaye, wa ya khafa minha ala nafsi, kuma ya tsoraci wa'annan ababen guda 10 akan karan kansa. Malace na'udhu billahi min mujibati ghadibihi, muna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga dukkanin abun da ke kawo ke jayo hushin Allah subhanahu wataala. Mujibati ghadibihi, duk abun da ke jayo hushin Allah subhanahu wataala, wa alimi iqabihi, da kuma radadin watan azabar Allah subhanahu wataala. Malace wa sallallahu ala Muhammadin, ubangi subhanahu wataala ya ƙara salati akan shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya amfana da mu abin da ke cikin wannan littafi, kuma ba mu ikon kare addinin mu na musulunci, ya ba mu ikon taimaka masa a rayuwa, ya datar da mu duniya da alkiyama. Za mu yi sallah sai mu dora littafi na gaba ko insha Allah. Za mu yi sallah sai mu dora alqawaidul arba'a. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.